News.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce inna nahnu, inna lamiri ne na jam'i da ta'azimi, domin Allah ya yi mu, Allah kuma huwa wahidun ahadun. Idan ka ji Allah ya faɗi sunansa ya ishara ga kansa da jam'i, to yana nufin ta'azimi ne, duk siffofinsa zai shigo cikin mu ɗin gaba ɗaya. Sai kuma ya ce nahanu, shi kuma wannan lamiri ne shi kuma na takidi, lamiri ne na fasalu. Nahanu, mu, ba wasu ba, ba wani ba, mu. To in ka ji wannan shi ake cewa hasru, kuma lamiri ne na faslu kuma ya zo don hasaru. Me ake nufi da hasaru? Shine cewa ya zama an taƙaita abin da za a faɗa ga wanda ya faɗa kawai, sannan kuma babu tamyizi a wurin. Kai, subhanallah, ba tamyizi. Abin da ake cewa tamyizi, abin da zai rarrabe wani da wani. Nuhuyil mauta, mu muke raya matattu baki ɗaya, ko matattu waɗanda suka mutu mutane kenan, ko kuma matattun zukata. Dan ba mu manta ba abinda muka baro a baya cewa akwai waɗanda suke sun karkace kuma Allah ya bar su haka, zuciyarsu ta mutu. To sai ce inna nahnu nuhyil mauta, mu muke raya matattu, masu matattu zuciyar ma ta mutu sai mu raya ta musu. To wannan fa shine yake nuna cewa duk wanda ka gan shi a karkace kuma bai doshi mai gyara ba, to wannan asararsa ta yawa. Tunda Allah shine mai gyara yana nan kuma, to baka doshe shi ba, in ka doshe shi zai gyara din. Nuhil mauta kuma cewa Allah da ya ce nuhil mauta, mu muke raya duk matattu gaba ɗaya, kaga ai sai kaga kamar har ya shafi dabbobi, duk da su ma duk mauta ne in suna mutuwa. Da Allah ya ce amma wa naktubu ma qaddamu, sai aka fitar da kowane irin matacce sai na mutum. Anan shi ake magana. Naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce muna rubuta abin da suka gabatar na ayyuka. To waye yake rubutu? Allah sawa yake a rubuta. Ai can mun ji yana gaya mana cewa kiraman katibina, yana da kiraman katibina, marubuta kuma masu girma wanda ba sa rubuta abin da ba a yi ba, ko kuma su ƙara abin da aka yi, su ƙara wani abu ba sa yi, suna tsayawa daidai abin da aka yi shi za su rubuta. Wa atharahum, za mu rubuta atharahum, gurabansu. To guraban a nan me ake nufi? Wasu suka ce abin da ya tabbata a cikin hadisin Tirmidhi, wanda dama aka ce ita wannan ayar ma ita ce kadai a cikin wannan sura, ita ce 'yan Madina, sauran duk Makka ne, cewa waɗansu daga cikin Banu Salima, waɗansu ƙabilu sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so su taso daga inda suke nesa, ai daga nesa su dawo kusa da masallaci, saboda kowace da an kira sallah kurum su shiga masallaci. Sai aka saukar da wannan ayar cewa a'a, inna nahanu nuhul mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, za mu rubuta duk ayyukan da suka yi da athara mashihim, gurbin tafiyarsu ba su san shi ma rubuta shi. Kana daga kafa zaka tafi masallaci, inda ka daga an rubuta zunubi, ka aje wata an shafa wani kuma zunubi, an rubuta lada kai, ka aje ta kuma an shafa wani zunubin haka. To ashe mutum sai ya zama sa a nesa daga masallacin haka. To wannan ita sa aka saukar da wannan aya, sai suka zaman su inda suke. Wannan kenan. Amma wasu suka ce a ai naktu ma qaddamu wa asarahum, ko da wannan ayar akan waɗannan ta sauka, in ma an ce a Madinan ce, in kuma ta sauka sau biyu duka, dan ana samun aya ta sauka a Makka ta sauka a Madina. To ko da hakan ne, nan asarahum abinda za a fassara shi da shi ya fassaru, Allah ya ce muna rubuta ma qaddamu, abinda mutane suka aikata, abinda ka aikata da kanka, kai sallah, kai salati, kai sadaka, kai zikiri, kai abinda duk kai, Allah ya ce ana rubutawa. In kuma kai wani abu ba haka ba, shi ba an rubuta. To sai ka tafi ka mutu, To sai ce wa asarahum, abinda kai ka bari wanda zai ci gaba da gudana shi ma za mu ci gaba da rubuta maka. Shine asar, abinda suka bari, abinda ka bari ɗa na gari, mutumin kirki mai sallah da salati kuma yana ma addu'a. Asaru min asarika, ya mai kuɗi ne, ya gina ma rijiya, ya gina ma masallaci, ya ce duka hubusi a ci gaba da baka ladan kai, za a ci gaba da rubuta maka din. Gashi kai ka tafi an rubuta maka naka, ma kaddamta an rubuta. To kuma ga wani abu daga shi kuma wanda ya biyo baya bi baya. To Allah ce duka za mu rubuta musu waɗannan abubuwan abinda suka wuce da kai. To har niyya ba, wallahi har niyya rubuta ta ake. Sai dai kawai inda Allah ya taimake mu, rahamar Allah ta rinjayi azabarsa. Niyyar wacce ake rubutawa shine za ku tambaya. Yanzu kai niyoyi da kai da waɗanda ba su da kyau da wanda suke da kyau suna da yawa. In har ce duk hawan da bai da kyau wanda sai na to an ce an rubuta. Ka kullaci wani an rubuta, a'a wannan ba za a rubuta ba. Abinda ka kullata sai ka aikata, shi wannan za a rubuta. Amma kyakkyawan niyya da azuma, kai niyyar in Allah ya yarda gobe zan abu kaza, sai goban sai ka manta ma, manta kai shaf, da ka tuna da kai an rubuta kai wannan niyya an rubuta ma ita. Ko kuma ka zo goban sai wani rashin lafiya ta sa wanda baka iya wannan abun ba, an rubuta ma. In sadaka za ka yi ka dawo goban ba kuɗin, amma jiya da kana da shi kayi ne za ka tashi da su, inda ka tashi da su da kayi, an rubuta ma. To kaga har niyya kenan za a rubuta mutum. To gaba ɗaya wannan rubutun da ake yi yaushe da ranar bayyanarsa? Shine ranar da za a tashe bayi, kowa a bashi kaset ɗinsa. Tasjili ne, ai rubuta wannan kamar ɗaukar recording ne. To wannan recording ɗin kowa za a bashi nasa ya ji ya gani. To Allah ya sa mu ji alkhairi. Allah ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Ai ahsayna kullu shay'in ahsaynahu, dan kullu din irin fi'ilin gaba ne ya zama yayi nasaba ga shi kullu din. Ai mun kididdige kullu shay'in, duk abin da kusan duba Allah, wallahi wannan abin tsoro ne. Ahsayna mun kididdige kullu shay'in, Allah ya ce komai da kai ko ka ƙi, Allah ya ce mun rubuta. Yana ina? Fi imamin mubin, yana cikin imam. Menene imamu? Shine aka ce lauhul mahfuz. Da imamun mubin da kitabun mubin, kamar yadda suka zo alqur'ani, ba wanda zai kaza illa fi kitabin mubin. Kitabin mubin shine lauhul mahfuz, imamin mubin nan ma shine lauhul mahfuz. Illa iyaka in an zo ɓangaren balaga, kamar yadda shekaran jiya ne ke cewa duk a alqur'ani wani lafazi da ka ɗauke wanda yake ka ɗauko wani irinsa wanda duk irinsa ɗaya in ka ajiye to bai yi ba wannan ajiye ta ko da ma'ana iri ɗaya ce bai yi ba, domin a nan akwai abin da aka nufa aka aje wancan ɗin.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Wadrib lahum ya sayyidar sadati, ya annabin Allah, bugawa mutananka masalan, ay wadrib masalan lahum ay li ajlihim, buga wani misali saboda su, ko kuma wadrib masalan kai da kanka buga musu misali, kai ne misalin, ka buga misali gare su. Akan me za a buga misalin? Anan za mu shiga labarin waɗansu mutane ne, wata alƙarya ce wadda aka aiko musu masu wa'azi, amma waɗannan masu wa'azin ba annabawa ba ne, almajiran sahabban annabi Musa ne, annabi Isa kai, hawariyun ne, ya tura su su je su yi wa'azi wata alƙarya. To shine Allah zai ba mu labari yanzu ya aka yi da masu wa'azin da waɗannan. To sai Allah yake cewa su mutanen da naka ɗaukaka kai ne mai wa'azin da ka je wa wannan alƙarya, buga musu misali da yanda ya faru da waɗannan, domin waɗannan mutanen da suka je waɗannan masu wa'azi ƙaretawa suka yi, su ma mutanen ka ƙaretawa suka yi. To za a je yanda ne ya faru da mutanen. Allah ya ce buga musu misali, sai ce ashabal qaryati aka yi badali. Misalin da zaka buga na waɗansu ma'abota alƙarya, sai ba a faɗi alƙaryar ba. A gane cewa duk lokacin da ka je a cikin Alƙur'ani an zo da wata kissa, amma an nufi wani abu a cikin kissar, ba a nufi wani abu ba, to shi abin da ba a ambata din ba, to ba shine rijalul qissa din ba, rajulul qissa din ba, ba shine abin amudi al'amudin kissar ba. To ba sai ka ce ka san to me wannan. Yanzu ya ce ƙaryatan kawai aka ce wata alƙarya, ba sai mun nemi wace alƙarya sunanta ba, a ina take, Saboda maganar abin da ake so mu sani ba a cikin sunan alƙarya yake ba. An gani? A cikin wani abin daban yake. To kamar nan ɗin kenan. Da manzannin suka zo musu, mai ya faru? Sun kira su zuwa tauhidi ne. Tunda an ce manzo in ya zo a kira zai zuwa tauhidi. Kuma kamar yadda na faɗa, mashahurin magana na maganin malaman tafsiri cewa waɗannan mutanen sahabban Annabi Isa ne. Su ne wanda ya tura su zuwa wannan gari. Waɗansu sun ce sunanta Antakiya, waɗansu sun ce ko da sunanta ma dai ko ya take dai, an dai zo garin. Allah ya ba mu labari akwai garin kuma akwai wasu mutanen da aka yi ma'amala da su a garin, gashi za mu ci.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Allah ya ce maganar da za a yi na mutanen nan lokacin da arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da muka tura musu mutum biyu daga masu wa'azi, ya aka yi da suka je suka kira su zuwa ga tauhidi, sun amsa? Sun amsa ko sun karyata? Sai Allah ya ce fa kazzabuhuma, karyatawa suka yi, sun karyata waɗannan masu wa'azin. Fa azzazna bi salisin, Allah ya ce fa qawwaina, sai muka karfafi waɗannan biyun da na uku a cikin da'awa. To wannan fa dukkan abin da ka gani wani salon taku a cikin Alkur'ani, to koyi ake so ka yi da shi. Haka duk inda ka tura mutum ɗaya a cikin wata muhimma musamman ta addini, kaga ba zai iya wadatawa ba, ƙarfafa su da na biyu. Idan na biyun kana ganin akwai ɗan gazawa, ƙara musu na uku. Haka za ka yi ta tafiya. To a nan Allah sai ya ce azzazna bi salisu, sai muka ƙarfafi mutum biyun da ɗayan na uku. Da Allah amfanin na ukun zai zama cewa ciko ne akan abin da suka yi wanda shi bai waɗancan ba su zo da shi ba, shi kuma zai iya zuwa da shi. Azzazna bi salisin, to da muka ƙarfafe su da na ukun, shin ko wannan ma yayi amfani? Faqalu inna ilaikum mursalun, sai suka haɗu su ukun da biyun da ɗayan da ya zo daga baya, gaba ɗaya suka haɗu suka yi magana ga waɗannan mutanen. Ƙalu suka ce inna ilaikum mursalun, haƙiƙa mu manzanni ne masu wa'azi aka turo mu mu kira ku zuwa tauhidin Allah. To yaya da suka zama su ukun, wannan ya fa'ida, sun amsa? Mu je.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
To kaji a wancan na farko mutum biyu sai muka ji an ce fakazzabuhu ma kawai, sai suka ƙaryata su. To da wace siga ƙaryatawa suka yi, Allah bai ba mu labari ba. Kawai mun ji ba su yadda ba. Me suka ce musu, me suka ce musu ba mu sani ba. Amma da suka zama su uku suka yi kiran a sun magantu a sannan kuma yanzu da suka kira su zuwa ga tauhidi sai suka ce kai ma antum, gaba ɗayan ku ukun nan, ma antum illa basharun misluna. Sai suka doshe su da abubuwa guda uku. Abu na ɗaya suka ce ma antum illa basharun misluna, ku dai sani dai ku ba ma ganin ku sai mutane kamar mu, ku zo ku ce mana wasu manzanni ne daga Allah, ba mu ga wani abu haka da wani fuka-fuki da wani abu, kuna da wani siga wanda ba mu da ita ba, gashi kuna mutane kamar mu, ku zo ku ce manzanni ne na Allah. To kaga wannan kenan. Wato kaga ita wato yan adantaka ce zan ce, ko kuma to hijabi ne dai, kama da idan kuka yi daidai da wani a wani abu, wannan daidai din sai ta sa wai ya zama hijabi, ba zai ga kana da wani maziya daban ba wanda take ba shi bai da ita.
Na'am.
In ba haka ba, bashariya dan duk ku bashariya ce, to bashariya jaka ba sai ta zama iri ɗaya ba, amma wannan naira wannan dala ce a cikin ta. Abu na ɗaya kenan. Sai suka ce kuma wa ma anzalar rahmanu min shay, kuma kuke cewa an turo ku da sako daga Allah. To ar-rahmanu, wai sai suka kira Allah ar-rahmanu, sun yadda da ar-rahmanu ne, amma suka ce kuma ba za mu imani da shi ar-rahmanu ba dan bai saukar da komai ba. Kaga a nan sun kade abu biyu kenan. Sai magana ta uku, ilan tumu illa takzibuna, shikenan shine na ƙarshe. Kuma muna ganin ma kawai ku ƙarya kuke yi. To kaga a nan na farko sun ce su mutane ne, a nan sun kaɗe. Me suka kaɗe a nan? Risala, cewa su manzanni ne, su ƴan saƙo ne na Allah, ya tashi daga aiki, cewa ku mutane ne ba za ku zama manzanni ba.
Kenan wa ma anzala ar-rahmanu min shay'un akhar, wani abu ne daban. Shi kuma ce na ko ma ku manzannin ne a doron ƙasa ma, manzo ma, kowane manzan ma, ko da me kuka zo ma, Allah baya sauka da komai kawai. Wahayi ma sun kansilin ɗinsa, an gani, sun kansilin ɗin wahayi, sun kansilin ɗin manzanci, duk babu. Kuma sannan suka ce duk ku tattara ma ku tafi kawai, mu ba mu yadda da ku ba. To.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Ai ana sauraron aji me amsar manzannin nan, me manzannin nan suka amsa musu da ita. Wannan dai kira suke zuwa ga Allah ga waɗanda ba muminai ba. Kun ji maganganun da suka gaggasa musu, sun ce musu ku ba komai ba ne, kamar sun ce haka kenan, ku mutane ne kamar mu. Sun ce musu ai ma ba wani ƙarya ma kuke kenan, tunda kun ce an saukar da addini, ba ma wani addini da aka saukar. Kaga sun ƙaryata su a nan ma, suka sake ƙaryata su, suka ce duk ma abin da za ku faɗa ma cikin ƙarya yake. Amma su me suka ce? Qalu, sai suka ce rabbuna ya alamu, rabbuna ya alamu inna ilaikum lamursaluna. Sai suka ƙara ƙarfafa magana su akan ta ba ca da can ca suka inna ilaikum mursaluna, haƙiƙa mu manzanni ne aka aiko mu. Da inkari yayi inkari yayi ƙarfi, musun yayi ƙarfi, sai suka ce rabbuna ya alamu. Sai suka zo da takidi guda uku. Takidin farko suka ce rabbuna ya alamu, wannan a matsayin rantsuwa yake, Allah ne shahidi, Allah yana shaida. Sai suka ce haka, suka ce inna haƙiƙa, suka ƙara ƙarfafa magana. Ilaikum, suka ce lamursaluna, lallai mu manzanni ne. To iya kafa amsa kenan, ba magana cewa au kuka ce mana maƙaryata, kuma ku karɓa. Irin yadda masu wa'azi yanzu ake, an zage ka bari kai ma kai zagi, an soke ka bari kai ma kai suka. Nan dai wannan sukan su aka yi, amma kawai suka yi Allah shi shaida ne gare mu, inna ilaikum lamursaluna, mu haƙiƙa mu manzanni ne zuwa gare ku. Ba su ce kuma mu kaza kaza kaza, iya kasa kenan. Allah ya sani, to ya wadatar da mu, kama haka suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursaluna. Idan ku ba ku san mu manzanni ba ne, mu muna wa'azi ne da abin da Allah ya aiko, shi Allah ya sani, kuma shahadarsa ta wadatar da mu, ba mu da ɓacin rai. Suka lallashi kansu da wannan. To kai ma mai wa'azi, duk lokacin da ka samu kanka cikin irin wannan, lallashi kanka da cewa Allah ya san gaskiya kake. Wanda ba zai faranta maka ba, sai ka koma wajen wanda wani shi bai kai komai ba. Sai dai kai ma din ba gaskiya kake ba, in ba gaskiya kake ba aka gano, ba sai ka ji zafi ba dama. Amma in dai gaskiyar ka faɗa, ka aje ta daidai wa daida, ita tafiyar ka kawai. Sai suka ji gaba da cewa me?
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Allahu akbar. Ai iyakar ƙarfinmu, iyakar abin da za mu iya yi shine abin da muka yi yanzu. Ma alaina, sai suka zo da siga ta hasaru. Ba abin da za mu iya yi, shiriya ta wanda zai shirye ku ku dawo daidai ba mu ba ne. Mu dai mu gaya muku yadda yake so ne, shine namu. To illal balagu, isarwa, kuma isarwar almubin, bayyananniya, ai bayyinatun, bayyananniya ita ce tamu, kuma mun yi. To me wa'azi shi ma nan abin da ya kamata kai kenan. Na farko ka zama cewa abin da ya kamata ka yi shi kai din. Domin albalagu daban, albalagul mubinu daban. To su sun hada biyu. Isar da saƙo, wani irin isar da saƙon ka yi, irin wanda aka gane tar, koko ba wanda aka gane ba, ka sa shubuha a ciki, shi sa aka dawo maka da wata magana. To abin da ake so mai wa'azi in ya tashi ya wa'azi da magana sak, kuma bayyananniya. Me bayyananniyar magana? Wadda Allah ta dosa kawai, ba san ranka a ciki, ba san ran wani. Bayanin akan gaskiya ne, kuma a bayyane yake, ba wani abu a dunkule a ciki. To in kai wannan ita tafiyarka. Haka ya kamata Allah ya ba mu haƙuri a cikin tafiyar da lamari na wa'azi, kuma ya ba mu fahimta, ya ba mu kuma usululi kyakkyawa wanda za mu kiran da shi. To.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
To, yanzu duk wannan maganar liɗifin da aka yi, kun ga dai waɗannan mutanen ai sun yi liɗifi, sun zo da magana mai kyau, ba tashi hankali a ciki, ba mai da martani a ciki.
Amma tare da haka, duk da wannan, bari ku ji amsar da waɗannan mutane suka sake bayarwa. Sai suka ce qalu inna tatayyarna, mu ga muku gaskiya ma, mu mun mai da ku umai, saboda tunda kuka zo kuka fara wa'azin nan, ruwa ya janye mana, muka shiga musibu kala kala. To shu'umancin ku ya ishe mu, kun zo mana da shu'umanci. Tatayyarna bikum, mun canfu da abin da kuke yi ɗin nan. La illam tantahu, wallahi idan ba ku bar wannan abin da kuke yi na wa'azi ba, dan saboda ya kawo mana shu'umanci, la narjumannakum, wallahi za mu jefe ku, wala yamassakum minna azabun alim, kuma wallahi azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga wurin mu. Kaga sai suka kaga yanzu sun zo da salo guda uku. Salon farko sun ce sun karyata, wannan bai tasiri ba. Daga baya sun zo sun ce ku umai ne ma kawai. To wannan idan bai tasiri ba, to abin da zai biyo baya kashe ku zami, domin rajamu a cikin Qur'ani, inda kaji an ce za a yi jifa, kisa da yawa a cikin Alqur'ani dai da an ce rajamu rajamu, da narjumanna la narjumanna da naqatulannakum, to kawai za mu kashe ku. Wala yamasallakum min azabun alim da aka ce kuma wallahi lalle azaba mai radadi za ta shafe ku. To sai a ce in sun kashe sun, to ya za a kuma azaba inda kisa ne? Eh, ai sai ya zama wato ko dai ɗayan biyu ne, au ɗin litanwi'i, ko dai tanwi'i ne, ko dai mu kashe ku, ko kuma aula ya masallakum min azabun alim, ko kuma yi muku shege azaba wanda ba kisa ba, kaji ɗaya kenan, ko kuma mu fara azabar mu haɗa muku biyun duka jami'i, a fara azabar mai raɗaɗi kuma daga baya mu kashe ku. To wannan shine amsar waɗannan mutanen. To da suka faɗa, manzannin me suka ce?
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Qalu ta'irukum ma'akum. Da suka tashi, kun ji ai sun yi magana cewa ku mun mai da ku shi umai, sannan kuma idan ba ku bari ba za mu jefe ku, muku azaba ko mu kashe ku. Da suka tashi sai suka mai da amsa guda ɗaya cikin waɗannan, ba su dawo da sauran da amsoshin ba. Da ya kamata su ce kashe mu za ku yi ko ya, duk ba su magana kisa ba ko azaba, duk wannan ba ruwansu da ita. Saboda in dai Allah ka dosa, ba a tsoratar da wanda Allah yake kira zuwa gare shi. In ma an tsoratar din, baya jin tsoron. Abin da yake faruwa ga 'yan adam ya faru ne daga aikin su 'yan adam din. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Sai Allah ya ce wa yafu an kasir. Wallahi abin da duk kuke ganin muna ciki ɗin nan, mu muka jawo, akwai abin da ya jawo daga wurin mu. Allah ya ce ma ya ma ƙyale mu da ya ƙyale wani abun ma da yawa bai caje mu da shi ba akan abin da muke yi. To mun gode. Eh, to sai su ma suka ce musu ta'irukum ma'akum, lalle shi umancin ku tare da ku yake, akan ku yake, ba akan mu ba. Ai shi wa'azi ai rahama ne, ba niƙima ba ne. Yaya wa'azi zai zo kana kira zuwa ga Allah kuma Allah ya kuma ya ce zai yi wani abu akan wannan na azabtarwa? A'a, in kuka ga azabtarwa wani abu ne daban, wannan abin da kuke shine ya ja muku azaba. Mu wa'azin mu rahama zai ja muku. Dan haka ku musulunta ku gani idan wannan abun bai janye ba, kamar sun ce haka. Ba'irukum ma'akum ayin zikirtum, daga kawai an tunatar da ku shikenan wannan sai ya zama abin shu'umanci, sai ku ce shu'umanci kenan. A'a, shu'umanci ba a cikin tunatarwa yake ba, yana cikin kafirci. Bal kadai ku aje wannan duk magana da kuke yi, an tuqan musrifuna, ku kawai mutane ne masu ɓanna, ɓanna kuka dosa kadai kuke so ku kara wani abu da wani abu. Amma wa'azi abi Allah, wannan rahama yake kawo a duniya, rahama yake bayarwa a lahira, ba shi umanci yake kawo ba. To.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون. قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Yawwa, waja'a. To wannan magana a daidai nan wurin tsakanin magana annabawa da waɗannan mutane sai aka ɗan dakatar da ita, amma tana nan. Yanzu kuma sai aka bullo da cewa ana cikin wannan ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya min aqsal Madinati, daga can nesa, daga ƙauye, kamar ƙauye a ce ƙauye ba abin ni yake ba, yana can ya sa'a, yana tafiya da gaggawa da sauri.
To in ka ji an ce rajulu a cikin Alƙur'ani, galiban in a cikin 20 to 18 a zama galiban. Ba wai ana nufin rajulu wai namiji wanda yake ba mace ba. Zaka ce wannan rajulun ne, sai a ce wannan imra'atun ko? Ai kaga an bambance tsakanin wannan namiji, wannan mace. To in a Alƙur'ani in aka ce rajulu, ba ana nufin wanda ba mace ba. A'a, rajulun wato mutum wanda ba irin kowa ba, shine rajulu a cikin Alƙur'ani, wanda ya taro siffofi na nagarta, wanda shi mutum ne a karan kansa kuma mai neman alheri ga duk jama'a. Wannan shine rajulu. To nan da Allah ya ce ja'a rajulun, ai wani mutum mai ƙarfin imani ne, haka zaka fasara shi. Kamar wancan na Annabi Musa ma, waja'a min aqsal Madinati, waja'a rajulun min aqsal Madinati a can, nan kuma waja'a min aqsal Madinati rajulun. Allah da ya ce ja'a rajulun, sai ga wani mutum min aqsal Madinati, daga mafi nisan gari, daga ganin irin mutanen mu ne na can ba na binni ba. Yas'a ay yashtaddu adwan, yana da gaggawa, yana tafiya. Menene manufarsa? Ina za shi? Ya zo wajen waɗannan mutanen ne, ga manzanni, ga wannan mutum ya tarar ana wannan caca kuce din. Me ya ce? Ƙala, ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na. Shi mai imani ne, ya tarar da kuma suna zuba bala'i akan waɗannan annabawan, amma bai jefe su da kalmar magana mara kyau ba. Da wasu kansu suke kira zuwa gare su kaɗai, amma ta hikima, ba fili za su fito su hakan ba. Amma abin da ake so ake bawa mai kira ya kira zuwa ga Allah, kuma wannan kiran ya zama baya da wata alaka da shi a karan kansa in ba kiran ba. To shi ba wannan ya ce ittabi'ul mursalina, abin da nake so da ku kadai ku bi waɗannan manzannin. To
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Sai ya ƙara bayani wanda zai nuna musu cewa waɗannan mutanen waɗanda suka cancanta a bi ne. Sai ce ittabi'u, ku bi, man la yas'alukum ajran, wanda baya neman ku da ku ba ku biya shi lada. Duk inda ka ji an ce ba a neman lada, to abin wannan ya cancanta a ba da ladan, amma ba a nema ba ne. To ku nemi waɗannan, ku bi waɗannan manzannin da ba ku ga cewa ba su da kwaɗayi ba, kamar ya faɗi haka, ba sa neman lada a cikin aiki. Mutum ne ya taso daga wani wuri ya zo ya ta haƙilo, to sai ka kalli to wannan mutumin me yake nema? Ya kamata a ɗan bashi wani ba baya neman komai. Me yake nema? Abin da yake faɗan ka ji kawai ka ji. Ba sa neman lada a wurin ku, wahum muhtaduna, kuma su shiryayyu ne. Sifa nawa ya faɗa kenan na wannan manzanni guda biyu? Kowace muhimmiya ce a wajen mai wa'azi. Na farko, yi musu ishara cewa waɗannan mutanen ku kalli ba sa neman komai a wurinku. To abin da ake son kenan, mai wa'azi ya nemi kawai abin da yake nema a wurin Allah, kai ya nema a wajen waɗanda yake wa'azi. Alama ce babba, domin kaga Bilkisu ai da wannan ta nufi jarraba Annabi Sulaiman. Ba ku ga haka ba? Da aka je aka turo mata wa'azi, ya turo mata da wasiƙa ta wa'azi, sai komai sai ta ce to shikenan, bari in jarraba in ga sarki ne kawai mai son mulki da duniya ko kuma lalle wa'azin Allah yake nufi. Yace atumiduna ni bi mali, mu za su nuna wa kuɗi? Ji annabin Allah Sulaiman kenan. Amma atani Allah khairun mimma atakum balantum bi hadiyatikum tafrahuna. Ku ƴan duniya ku ne kuke murna da hadiyarku da kyauta, sai ɗan duniya ya ta ha ha ha, amma mu da bin Allah muke murna. To da tana ganin haka sai ta ce to, da kira jama'a ta ku kiyaye kanku, wannan ba irin waɗanda ake kaiwa wasa ba ne, kawai ku tattara mu je mu sallama. An gane? To haka mai wa'azi ake so. To sai ya fara cewa kun ga ba sa neman lada, abu ɗaya kenan. Sai ya ci kuma wahum muhtaduna, ku kalle su ku gani abinda suke kira ya zuwa gare ku a kansa suke, a shirye suke tsaf. Ku duba kamala da suke da ita ta shirya ta addini da hasken musulunci da tsari da tafiya irin ta addini. Kun ga abin da suke kira ya zuwa gare ku, su kuma ku kalle su ku ga hakan suke, wahum muhtaduna. Kaga bai fara cewa wahum muhtaduna ba sannan la yasaluhum ajr, sai fara faɗan la yasaluhum ajr, saboda farkon abin da mutum yake fara daga ego a duniya, in dan duniya na ya ga me kake da sha'awa da shi a duniyar, me kake da ruwa da shi a cikin tafiyar taka. In ya ga babu sannan sai ya ga kuma to yanda kake faɗan kai ma hakan kake, wahum muhtaduna. To kun ga dai wannan mutumin da ya zo Shi kuma yayi nasa wa'azin, kun ji irin kalan nasa wa'azin, su manzanni suna jin sa. To me suka bashi amsa?
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Kamar sun tambaye shi tambaya ta hali, to kai duk wani abin da kake yi da kai dai ba manzan ba ne, gashi ka taho daga wani wuri ma kamar a sukwane, kai akan me kake? Kai ma bautar abin da suke kiran kake. Ce wa mali, me zai hana ni ni kuwa la a'budu allazi fatarani, a ce ba zan bauta wa ubangijin da shi ya halicce ni ba, shi ya kera shi da asalan ibtida'an shi yayi ni, shi sa ya sa fatarani ma ibtida'an shi yayi ni, kuma me zai hana ni in bauta masa? Banda hankali ne irin ku? Kamar haka ya ce, a ce ayyuka kuma wanda yayi ka ya ce ga abin da yake so kuma ka ce ba zai ba, me zai hana ni in yi wannan? Ma yamna'uni min zalika. Wannan istifhami ne inkari, ai ba abin da zai hana ni in bauta wanda shi ya halicce ni. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a mai da ku. Wa maliya la a'budu allazi fatarani, duk lamiri ne na akansa, me ya hana ni ne in bauta wa ubangijin da ya halicce ni? Kun ga duk akansa yake magana. To da yasa cewa za a koma wajen Allah kuma sai ya ce ni turja'una, ku kuma ina gaya muku in ba ku ba ilaihi turja'una, za a danke ku, ku bi ko ba ku hangi waɗannan abubuwan ba, ku bi a wajen Allah, dan wallahi ba inda za ku in kun mutu wajensa za a mai da ku, ko ba za ku kalli za ku kalli da abu mai kyau ba, ko dan wannan ku bi shi. Bai fa ƙara magana ba, mu je.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Sai ya sake ce musu a attakhizu min dunihi aliha, idan ban bi wanda ya halicce ni ba, wanda shi zan koma da ni da ku gaba ɗaya wurinsa, sai ku ga sai in riƙi min dunihi ba shi ba alihatan asnaman gumaka, su zan bi in ban ba Allah ba, shi su kuke so in bi? Duk wanda bai bi Allah ba to wannan dama ko abu biyu ne, in dai ba Allah ba ka bi to ka bi wannan abin da ya faɗa na biyu, ko da san ranka ne ma asnamu kan ka bi shi. Saboda haka ya ce ai a attakhidhu min dunihi aliya, wannan istifhami ne wani iri inkari ta'ajjubi, kamar ya ce abin mamaki, yanzu sai in bar wancan ubangijin wanda ya halicce ni sai in riƙi alihatan wanda yake gumaka su zama abin bauta ba Allah ba. Sai ya ce in sai kafa musu hujja, in yuridni rahmanu bi durrin, idan sarki ar-rahmanu ya nufe ni bi durrin da wani abu na cuta, la tughni anni shafa'atuhu shay'an, gumakan da kuke cewa in bar shi wancan bauta masa, to in ni shi Ubangiji ar-rahmanu ya nufe ni da wani abun da yake na cuta ko rashin lafiya ko makamantan haka, wannan gumakan da kuke cewa suna azatanku da suke ceto za su iya karɓa ta wajen wannan ubangijin ar-rahman su ce na wajensa? La tugula ne fi shafa'atu shay'an wala yunqiduna, ba za su cece ni ba, kuma cetonsu ba zai su karansu ba za su ce ba za a yi ba da ƙarfin tsiya, kuma ba za su zo da lallami wajen Allah su ce don Allah ba zai karɓi ceton gumaka ba.
إني إذا لفي ضلال مبين.
Ah, idan har cewa in bar wannan yona, kamar ya ce a atruku ibadatal qadiri ila ibadatal ajizi, Allah qadiru ne shi, in ya danƙe ni ba mai iya kwatata, sai in bar bautar wannan sai in koma ibadar ajizi, gunki ajizi wanda ba zai iya karɓar komai ba. Ya zan yi wannan? Inni idan lafi a inni haka idan lafi a na zama mahaukaci haƙiƙa ni izan, ai idan na bauta wa wani Allah ga Allah, lafi dalalin mubin, na zama cikin bata batan ma wanda kowa ma zai gani, mubini bayyanannen bata. Duk mahaukacin da ya zama bai san Allah ba to haukansa a bayyane yake. To ba wai kafiri ba, wanda duk ya tafi saba wa Allah, to shi wancan kafirin an ce mashi mahaukaci tutur, shi kuma wannan ya sunansa? Ai shi ma dole akwai ɗan taɓin ko kamar rashin lafiya. Shi kuma ma'abocin alƙur'ani ne, baya rabuwa da alƙur'ani a tilawa ko kuma takara. Yana zuwa daidai nan, inni izallati dalalin mubin, kawai Sai almajiran suka ga ɓangare an zara ransa, ya mutu. Kowa sai hankalinsa ya tashi. Irin bawa na Allah haka wanda suke ganin suna masa kyakkyawar shaida, ya zo kan cewa shi yana kan bata bayyananne, kuma a zara ransa, hankalinsa ya tashi. To mu je gaba, malam.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Sai wannan bawan Allah, a kisa tana na mun karasa ba, a cikin wannan ayoyin na gaba za ku ji ƙarshen kisa, suna da alaƙa da ayoyin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Shi dai wannan mai wa'azi da yake waɗannan mutane wa'azi sai ya ce inni amantu bi rabbikum. To dai duk a baya in kuna jin kamar ko nasiha nake muku ko wani abu, to ni mumini ne. Inni amantu, ni na imani, bi rabbikum, da Ubangijinku. To manzannin yake nufi ko su yake nufi ya kalla yake wannan magana? Kowanne ma dai Allah ai ubangijinsu ne. Na yi imani da Ubangijinku, fasma'uni, ku ji a fili, fasma'u qauli, ku ji magana ta cewa ni mumini ne idan ku ba ku imani ba. To kila aka ce da ya faɗi wannan sai suka jefe shi suka kashe shi. Shi wannan mai nasiha yana mutuwa, me ya faru?
قيل ادخل الجنة.
Yi mana.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Yana mutuwa mala'iku na kama shi na cewa udkhulil janna, aka ce da shi kawai shiga aljanna dodar, ba wani tsaye-tsaye. Qala, amma dubi wannan mai nasiha, yayi nasiha a duniya, a lahiran ma Allah ya kawo mana hikayar, sai ya ce ya laita qaumi, ina ma mutane na, ya alamun, sun sani, sun san irin wannan karamar da Allah ya yi min da wannan abin da suka yi min. Duk da haka sai ce ya laita qaumi, bai ce mutanen banzan nan da suka kashe ni ba, mutane na. Har yanzu yana nan a matsayin babu magana mara kyau a bakinsa. Duk mutumin kirki ba za ka ji wani abu ba na kirki a bakinsa ba, ko yaya kuwa. To.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ina ma mutane sun san bima gafara li, ma din masdariya ce, a bi magafarat rabbi, da abin da gafarar Ubangiji na ta same ni, ko ma din mausuliya ce, ai billazi gafara li rabbi, da abin da Allah ya gafara da shi gare ni, waja'alani minal mukramina, da sanya ni da Allah yayi cikin mukramina, wato ba ma a cikin na ƙasa ƙasa cikin bayin Allahnsa a gabansa ba, a aljanna ba, mukramina, ina sama sama cikin bayin Allah. Gafara li rabbi ja'alani minal mukramina. To wannan tafiya take har a nan haka take. Shine malaman ma'arifa suke cewa at-takhliya wa tahliya. Sai an samu takhliya ake samun tahliya. Me takhliya? Sai ya fara cewa bima gafara li rabbi, ba a shiga aljanna butu butu sai an wanka. Shine gafara Allah. Duk yanda bawa ya kai da yanda yake sai ya haɗu da gafara Allah. To sai ya ce an fara mai ita. Gafara li rabbi, sannan ja'alani minal mukramina. Shi kuma tahliya shine kwalliya. To haka yake. To wacce kissa, wannan bawan Allah da ya ce inni lafi dalalin mubin, shi yana cikin bata kuma aka zara ransa, almajiransa suke ta tintintinin suna cikin damuwa. Sai ɗaya daga cikinsu sai mafarki da shi, sai ce wane ya kake a wajen wannan lamari? Mu ji daɗi. Ya ce a'a, ai nan inda na kwanan nan, inna idan lafi dalalin mubin, da aka ɗauke raina ana sa ni a cikin kabari, sai mala'iku suka zo sai suka ce menene imaninka? Sai na ci gaba da karatun, ce inni amantu bi rabbikum fasma'u. Shikenan suka ce da ni kila dakhulul janna. Ai tilawatawa ai a kabari na karasa ta. Kaji a duk mutumin kirki ai sai a masa kyakkyawan zato. To.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Wa Ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin. Allahu akbar. Qur'ani mai salo salo. Yanzu wannan mutanen kana so ka jiya akai da su waɗanda suka yi ta gwagwarmaya da suka ƙi karɓar saƙon nan, to kamar Allah ya ce na gama da su, amma ba a fito fili a siyakin Qur'anin an faɗa ba. Amma wannan ayar abin da ta kusa kenan, ya ce ma anzalna ala qaumihi, ba mu saukawa mutanen wannan mutumin da aka ce sun kashe ɗin nan ba, ko wanda yayi wa'azin nan ba, min ba'dihi, bayan mursu rasuwarsa, ba mu saukar da min jundin minas sama, a ce sai mun saukar da wasu mala'iku daga sama da za su yi maganin su. Ce a'a, ba mu haka ba, wa ma kunna munzilina, ai ba su isa mu saukar da mala'iku don halakar da su ba. Ta ya za a halakar da su? Sai Allah ya ce me?
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Ai halakar da su bai zama ba illa sayhatan, ƴar tsawa ce kadai za a sa wani mala'ika ya ƙara, ha, shi ke fa idan hum khamidun, dukkanin su gaba suka zo suna mace. Yaushe za a ce sai aiko mala'iku su zo su yi aiki? Tsawa ce guda ɗaya tak wa ba za a maimaita ba. Fa iza hum khamidun, sai iza ta zo da tsawar da mutuwa ta tare aka yi.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce ya kai can asarar bayi, bayi ya kai can asarar su. Wa'annan mutanen ai sun yi asara din da ba su ji wa'azi ba. Shi sa Allah ya ce ma ya ce min rasulin, ba wani manzo da ya zo musu yana musu gargaɗi illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun kasance suna izgili gare shi. To wannan su waɗannan kenan, amma ya kai can hasarata alal ibadi aka ce, ba waɗannan kaɗai ba. Dukkan bawa ya kai can asararsa idan bai bi ni ba. To kuma asara ta bayi ɗin har ma wanda suka bi Allah akwai inda asarar take biyo su. Ba Allah ya faɗa ba, la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaika. Waɗannan bayan Allah su ne faza'ul akbar, firgita, duk firgita da kake jin firgita, firgitar lahira ita ce firgita. To su waɗannan ba sa jin ta, ba ta damun su. Me yasa bata dame su ba? Allah shi tatalaqahumul malaika, mala'iku suna tashi da kabari, sannu akun taso, sannu sannunku. To sai mu tafi sai bila ta lahira. Amma to wanda mala'ikan Allah na rahama ya raka shi, ina zai ga wani abu daban? Saboda haka to waɗannan, to wanda bai bi Allah daidai ba, ko ya bi Allah da munaƙisa, ya bi Allah da cuku-cuku, to shi zai yi asara. Ina ma ba hakan ne ba. Wannan ba asara bace, ba nadama bace ita ma? To nadama ta uku ita ce ƙasa kuma da wannan, ita ce wanda za a tashi zai tafi sahun farko ɗin ya shiga aljanna, to shi ma sai ya yi nadama. Kin dai zai nadama, shi kuma zai je ya ga waɗansu ma'aikata na Allah a duniya waɗanda ba su huta ba a duniya da daddare, ba su huta da rana ba, zuciyarsu ba ta huta ba, jikinsu bai huta ba, ya ga suna can a ala matsayi benaye na aljanna, shi kuma yana ƙasa ƙasa. Shi ma ba zai ji ina ma hakan yi ba? Ai sai ya ji hakan yi, amma dai gara dai haka da dama dama. To
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Allahu akbar. Qur'ani wallahi yana da daɗi, tsarin sa da tafiyarsa abin mamaki. Yanzu kar ku manta ca aka wadarib lahum masala, da shi muka taso kan ayar nan. Annabi buga musu misali, wa za a buga misalin? To mutanansa, mutanen Makka. To yanzu an gama buga misalin, aka dawo sai ya ce alam ne alam yarau, yanzu ba su gani ba. To su waye? Mun dawo kuma cikin kissa, mun dawo kan magana waɗanda ake buga misalin su Qurayshawa da su ake. Mun gama wancan kissa, an aje ta, Qur'ani ya aje ta. An dawo yana cewa to su waɗannan mutanen ka ya Rasulullahi, mutanen Makka, ba su duba ba suka ga cewa kam a halakana, ai kam khabariya ce, ai kasira, da yawa muka halakar da qablahum min alquruni, kafin su daga karni karni waɗancan sun zo ba su bi manzanni ba, muka share su. Wasu suka ina Adawa, ina Samudawa, ina ina ina, duk suna ina, ba su yi duba ne zuwa gare su ba, su da tarihin su ne.
Annahum la yarji'una, kuma waɗannan duk da muka tafi ba wanda ya kwankwasa ƙofa ya ce ga nan zan dawo. Duk wanda muka share ya tafi, ya tafi kenan. To su ba sa ganin haka. Wato abin da nake nufi na cin tsari na Qur'ani, kissa ake mana ta wasu da ake wa'azi. Wannan kissar da ake mana ta wasu da ake wa'azi, wa ake kissantawa a lokacin? Annabi yana kissantawa mutanensa ne. To an gama kissantawar an dawo, Qur'anin bai ce mun gama da waccan kissar ba yanda salon zance aka saba. To yanzu za mu shiga, kawai sai muka shigo kuma wani wuri. To kuma ba za a ƙi ganewa ba. Duk wani zance da ake yi, kana cikin wani wuri ka shigo wani wuri sai a ce kai ya haka, dan ba za a gane ba. To amma wannan duka an gane. Annahum la yarji'una, duk wanda ya tafi lahira ba zai dawo ba. Ba su ga haka ba? Wannan bai zama abin tsoro ba zai.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
To da suka tafi, da a ce mutum in ya tafi, kafiran nan da suka tafi, to an share su daga duniya ne, amma kuma ba za su je ko ina ba, kuma sun gama sun lalace kawai shikenan, a haka sun ɓace. To da da sauƙi. Amma Allah ya ce wa in kullun, kuma wallahi lalle innahu idan mukhaffafa ce, in mukhaffafa ce, ai innahu lamarin da sha'anin yanda yake, kullun da su da suka bi, da su da ba su bi ba, da wanda ya bin ma, lama jami'un ladaina muhdaruna, ay la jami'un muhdaruna ladaina, wallahi dukkanin su ababan ta sauke su ne a kawo su gare mu. Duk wanda ya mutu ba wani wuri za shi ba, wajen mu zai zo. Ba wai kawai shikenan ka mutu labarinka ya kare ba shikenan. Wani mawaƙi yake cewa walau anna idza mutna istarahana, walau anna idza mutna turikna, lakana al-mautu rahatu kulli hayy. Da a ce in an mutu shikenan an bar duniya dai, ko ba inda za a, ka lalace ka barbace haka. Yace to wallahi da mutuwa sai ta zama dan hutu hutu. Yace amma walakinna idza mutna bu'isna, idan mun mutu sai mun an ce an tashe mu. Fa yus'alu kullu ma fa yus'alu ba'dahu kullu yulaqi, sai a tambayi bayan mutuwar kuma a tambayi kowa abin da yi, sai an tambaye shi. To wannan ne abin tashi hankali da mutuwa. So yanzu ƴan uwa, wannan labarin duka da muke ji kissa ce kawai, tarihi yadda ke jin tarihi irin na littafi, ko yana da wani ma'ana da ake baka shi? Duk waɗanda muke cewa Allah yake cewa in sun tafi ba za su dawo ba, to kai baka tafi ba. Inda za su dawo, kaddara me za su yi? Wanda duk ya tafi ba daidai ba, kaddara in ya dawo me zai yi? Wanda ya tafi daidan ma in ya dawo me zai ƙara yi? To kai baka tafi ba, ba Allah. Abinda baka yi ba mai kyau yi, abinda kake yi mara kyau bari, tunda baka tafi ba. In ka tafi ba za ka dawo ba. Ko kaga wanda ya tafi ya dawo? To don haka wa'azi ne kenan gaba ɗaya wannan ake wa masu rai, mu kenan. Allah ya taimake mu, Allah ba mu kyakkyawan sabati.
Ascent News.